A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Jama'a suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin manya-manyan ƙazuwa. A baya mun fassara mafarkin ƙazuwa ƙanana mai yawan ƙaiƙayi, wannan manya-manya ce mai yawan fitar da ruwa mai yawa. Ga abin da Shafi Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Taɗirin, mujalladi na farko, shafi na 71, babu jimi, babu da yake magana akan harfin jimi, yake cewa lallai mafarkin ƙazuwa manya-manya wadda take fitar da ruwa, yake cewa in mutum ya mafarkinta to lallai yana nuna cewa haƙiƙa wasu basussuka ne da wasu abubuwa da za a yi ta neman mutum a kansu. Ko kuma suka ce a'a, dukiya ce za a samu, ko da a bayyane in kai kayi ƙazuwa, ƙila mewa bayan ta za ka samu samun dukiya. Duk wanda ya mafarkin ƙazuwa a jikinsa, manya-manyan ƙazuwa, lalle haƙiƙa zai samu wani ɗa ne mai yiwuwa za a haifo masa, sai ya zama wannan ruwan ƙazuwan shine kamar fitar mani a jikin gaban mutum. Kai, wasu suka ce fitar dai ƙazuwa a cikin farjin mutum shi ko kuma a jikin mutum kawai, to lallai daɗuwa ne a cikin al'amura. Jama'a, muna yi maku fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.